Mana bukatunmu na alkhairi. Yau muna da kira zuwa ga gwamnatin tarayya dangane da talakawanta da ta riƙe musu kuɗaɗensu, waɗanda ta ba su N-Power. Waɗannan mutane ɗin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, sun hidimta wa wannan ƙasa tamu Najeriya, sun yi hidima wa wannan ƙasa tamu Najeriya da ƙarfinsu, da dukiyoyinsu, da lokacinsu. To hakki ne akan gwamnatin Najeriya ta biya su hakkinsu kafin nar guminsu ta bushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka sa shi aiki, to ka biya shi guminsa, ka biya shi aikinsa kafin nar guminsa ta bushe. Ma'ana ana nuna maka gaggawa gujar ka biya mutum hakkinsa. Kuma ku sani lallai waɗannan mutane a hakkinsu da kuka riƙe daga wancan shekarun zuwa yau ba ku biya ba, lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku, ku shugabanni, akan wannan hakki da kuka riƙe. Kuma wallahi in ba sun yafe ba, a idon kun biya su ma kuɗaɗensu, to fa sai Allah ya tambaye ku jinkirin nan da kuka yi, don me kuka jinkirta ba ku biya su ba. Akwai mutane sama da miliyon 1 waɗanda suke bin gwamnati kuɗaɗe ba a biya su ba, amma za ka ga wai ana shuka fulawowi a cikin gari, ana gyara stadium, ana biyan kuɗaɗen wasanni. Ga mutane da suka ɗauki dukiyoyinsu suka kashe domin su yi hidimta wannan ƙasan. Wasu sun ci bashi saboda suna tsammanin wannan kuɗaɗen zai shiga. Wasu ba bashi ba, bashin da suka ci sun gagara su biya, sai da suka sayar da plotansu, suka sayar da rangamominsu, suka sayar da gidajensu saboda su biya bashin da yake kansu. Wasu marayu ne a karkashinsu, wasu matan marigaya ne, wasu talakawa ne da ba su da abincin da za su ci yau, in sun samu na yau ba su da na gobe. Gwamnati, don Allah ta ji tsoron Allah, ta biya waɗannan mutane hakkinsu. Wannan shine zai kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma wannan shine yake nuna cewa ƙasarmu Najeriya har yanzu ci gaban irin ci gabar hakan mai rijiya ne. Za ka ga a wasu ƙasashen idan an ce ana bin gwamnati kuɗi har abun mamaki yake ba wa mutane. Amma a ƙasar Najeriya da Allah ya bata dukiya, dukiya fa, dukiya a Najeriya, wasu ƙasashen suka zo suka karɓi iri na itace, iri na wato kwakwan manja, suka je suka shuka a ƙasashensu. Yau da wannan kwakwan manjan suka riƙe ƙasashensu. Mu Allah ya mana arziki na wato mineral resources, muna da crude oil, muna da silver, muna da metal, muna da gold, muna da ababe da yawa a cikin ƙasa, amma gaba ɗaya babu abun da manyanmu muke tunani sai dai kawai ya za a yi talaka ya kara zamantowa talaka, mai kuɗi kuwa ya zamanto mai kuɗi. Har yaushe za a rayu a irin wannan rayuwa ɗin? Muna kirar gwamnatin Najeriya, irin wannan shi yake sawa a ƙasa a samu 'yan bori waɗanda za su yi tawaye ga gwamnati. Kullum idan matsala ta tashi, mu almajirai da malumanmu ake zuwa a same mu, a rubuta mana takarda, a ce ku kira mutane su kwantar da hankalinsu, kuma kuna cin hakkin mutane. Dole mu gaya muku cewa ku mayar musu da hakokansu, saboda akwai ranar da za a tambaye ku. Mutanen nan kuwa musulmai ne, ba musulmai ba ne, Kirista ne, matuƙar citizen ne na Najeriya, wajibi ne a bashi kudinsa, tun da ya riga da ya hidimta wa wannan ƙasa ɗin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan saƙon ya isa inda ake buƙata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa gwamnatin ƙasar mu Najeriya ta ji tausayin talakawarta, ta maida musu dukiyarsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa ƙasar mu albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Salli Allahumma wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.